Gwamnati kuma harkar security na cikin abubuwan da na yi. Wannan shekaru 7 ɗin da muka muna gwamnati nan, kusan hidindimin security mafi yawa a ofis ina aka yi. Wato in za mu gaya ma kanmu gaskiya, issue ɗin security ɗin nan kusan kashi 80% na a samu sauƙin shi ko a samu kawo ƙarshen shi ya ta'allaka ne ga gwamnatin tarayya. Kuma wannan mun faɗa ba sau ɗaya ba sau biyu, ko mun rubuta, kuma duk inda muka je taro har a Bila mun faɗi magana ko mun faɗi matakan da ya kamata a ɗauka. Kuma har yanzu akan wannan maganar nake. Idan ana so a kawo ƙarshen wannan ta'addanci, daga dai ni abin da na sani, wanda na gani, wanda aka yi da ni, wallahi in gwamnatin tarayya ta tashi da gaske take, a wata 3 za ta kawo ƙarshen wannan abu. It's a simple analysis. Na daidai inda za su ɗauke ku, ku yi nemi 'yan Air Force su ba ku dama ku hau jirgin su ku zagaye dazuzzukan nan ku gani, musamman a yanzu ba abin da ba za ku gani ba a ƙasa mai motsi dai wanda ya kai nau'in dabba, mutum ko babur ko wani abu. Ba daji ba ne ba wanda yake da wani rukukin da za ka ce wai wahalar yana da wahalar shiga ko yana da wahalar ganin abokan gaba. Kashi 90% na waɗanda ke ta'addancin nan locals mutane ne, an san gidajensu. Kuma ta hanyar na'ura yanzu a nan ofishin Air Force ana iya ganin gidajensu a talabijin. An yi wannan ba ɗaya ba biyu ba uku ba. Akwai mutane za mu iya kira yau daga cikin daji nan ko waɗanda suka abin nan su zo su nuna musu nan gidan wane ne, nan gidan wane, nan gidan wane ne. In ana hidindimu ana gaya musu. An kawo jirage, da an ce ba wanda ya aikin dare, an kawo mai aikin dare. Aka ce ba a yarda a jefa musu ba dan ba 'yan ta'adda ba ne ba. Daga baya an ce an declaring nasu 'yan ta'adda. To ga maganar gaskiya, idan za a yi aikin nan ba magana ce ta ce nan Katsina kaɗai ba, mun faɗa wani ba ɗaya ba biyu ba. Abin da ya kamata a yi da Zamfara da Sokoto da Kaduna da Katsina in particular, to some extent da Kebbi, sai an yi aikin nan tare lokaci ɗaya, kuma a yi da sojojin sama da na ƙasa. Amma ina tabbatar muku, ni dai a sani na a nan, ba ni zaton sojojin mu sun taɓa shiga kilomita 5 cikin dajin. Duk abin na bakin titi, bakin kwalta ake, bakin 'yan garuruwa. A yau in ka je kasuwanninmu na bakin daji, banda ɗin za sun fito sun zo cin kasuwa, an san su, ba bakin ido ba ne ba. Ran da na je karɓar kati na PDP, wannan dai suka tuba, wanda suka san sun tuba suka koma daji, kusan wadatar na gan su a wurin sun zo. To ga magana ta gaskiya, wannan issue ne na jami'an tsaro, wanda kuma gwamnatin jiha iyaka abin da take da iko take yi ta ba su tallafi na gyaran mota, na sayan mota, na abinci, na wane na wane ne. Ba ta iya ɗaukar soja da yake, ba ta iya sai ma soja bindiga, ba ta iya umarni ma in ta ba shi yi can sai ya nemi clearance. Wannan magana ce ta gaskiya ta federal government.